Abin da ya kawo ni, mun zo ɗaukan mota ne. Kuma lokacin da muka zo jikin mota, motan yana buɗe, na shiga. Na shiga ciki, ban ma yi ƙoƙarin maganar tada mota ba, sai mutane suka hauro. Suka zo suka same ni, ban yi attempt ɗin fita daga cikin moto ba. Sai suka zo suka kira police. Police suka zo suka tafi da ni.
Daga ina kuka zo ɗaukar mota?
Daga Jos.
Kuka zo ina ɗaukar mota?
Nan Bauchi.
Ya aka yi kuka taso daga Jos kuka zo ɗaukar mota har Bauchi? Dama sana'ar ka ne?
A'a, ba sana'a ba ne. Gaskiya wannan shine karo na biyu tsakani da Allah. Ni da ina harkan shinkafa ne. To yanayin rayuwa ya canza, amma na yi regretting ne karan kaina.
Ka ce wannan shine karo na biyu, kenan ka taɓa yi?
Eh, na taɓa yi, amma ni wanda muka zo da shi ɗin shine ya iya. Wannan karo na biyu da muka taho shine ce in shiga in jarraba.
Ba ni labarin na farkon, ya aka yi?
Na farko shi hala ne a Abuja ne. Shi abokin nawa da yake ta nema na, nake ce mishi bani da jari, sai ce to akwai abin da yake yi, in zo in same shi mu fita. Sai na ce to ba damuwa. To da na zo in same shi, sai muka je Abuja, ya samu hala. To daga nan da ya sayar da ita, sai ya ce min to ina ya kamata mu je? Na ce mu je Jos. Sai yake ce min a'a, Jos garin su ne, sai dai mu gangaro mu zo nan Bauchi. Sai na ce mishi to ba matsala. So da muka zo Bauchi, sai ya ɗauki makulli ya bani, sai yake ce min amma motan ya ga ba a kulle ba, a buɗe take, in na shiga kawai in saki in tayar za ta tafi. To ina buɗe ƙofa na shiga kenan, sai na ga mutane sun taso sun yo kaina. To ban ma yi ƙoƙarin in ce zan fita ba.
Shi me suna abokin naka?
Sunan shi Awal Muhammad ne.
A ina yake da zama?
Yana zama a Jos ne.
Shi a Jos, wani anguwa a Jos?
A Bukur.
Yanzu in tambaye ka, menene kai abin da ya jefa ka cikin wannan sana'a na satan mota?
To alhamdulillah, gaskiya ni abin da ya jefa ni a wannan sana'an, da ina siyo shinkafa, so sai kwastam suka kama kayana. Da suka kama kayana na wajen almost 75 million. So sai suka yi seizing ɗin kayan, sai suka ce in zo. Da kwastam suka kira ni suka ce in zo, sai na gudu. So kayan
Kayan contraband ne?
Eh.
Wani irin kaya ne?
Foreign rice ne.
Shine that means you know that it's contraband kuma ka je ka kawo.
Eh, gaskiya na sani. To shine da suka yi seizing ɗin kaya, akwai kuɗin mutane a kaina wanda suke ɗan bi na bashi, ban da yadda zan yi in biya su, kuma suna ɗaga min hankali. To shine sai na kira shi wannan abokin nawa, nake ce mishi ni harkan shinkafan nan fa an kama min kaya, bana da jari yanzu a hannuna, ya za a yi? Sai yake ce ya samu labarin kwastam sun kama min kaya, ba su bani kaya na ba. Na ce ba su ban ba. Sai nake ce da Allah ina neman taimakon shi, in yana da kuɗi ya ara min in fara jari. Sai yake ce min gaskiya shi yanzu bayi da kuɗi.
To yanzu
To shi wannan matashi dai an same shi da wata mota mai registration number AP 675 Bauchi, model ɗinta Pontiac Vibe, wanda kalanta baki. In aka kiyasce dai kuɗi, wannan mota za ta kai miliyan 1.500. An samu a hannunsa, wanda ya nuna mana a bincike akan cewa da shi da wani abokin shi suka zo takanas ta Kano, sun zo su yi satan mota ne a cikin garin Bauchi. A faɗansa, wannan shine karo na biyu, ya taɓa yi amma ba mu yadda ba. Shi sa muka garkaɓe shi, kuma za mu faɗaɗa bincikenmu mu samu su waye suke da hannu a cikin wannan abin da yake yi. Saboda ruwa ba ta tsami banza. Baya da za a yi ɓarawo ya saci mota idan ba mai siya, kaga bari ƙara satowa ba. To har wanda ya siya, tunda a doka ta ce akwai good buyer, akwai wanda is not a good buyer. Mota ce aka siyo ta miliyan 1.500, aka kawo maka ka siye ta 250,000, ai kai ma ka san ta sata ce. So muna kira ga jama'a da su fahimta akan cewa idan aka kawo maka kaya ta sata, dan mutane suna da wannan rashin fahimta, in an kawo maka kaya ta sata sai ka ce ai to ai kayan kawo maka kayan sata ne, kai baka san kayan sata ba ne ka siya. To amma kayan da aka kawo maka, sai ka duba value din shi a kasuwa. Kai ne mai siyan kaya a kasuwa, ana sayar maka wannan kayan 1.5 million, an kawo maka an cika ka 250,000, ai dole ka san akwai sarƙaƙiya. So ko da yaushe muna kira ga jama'a da su fahimta, da mu aka kawo musu irin kaya wanda ba su gane daga inda ya fito ba, su ƙoƙari su garzaya ofishin da na 'yan sanda da yake kusa.